To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon tattaunawa wannan shafi na wani YouTube. Kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani a kullum dai, suna na Zijar Maji, kuma tattaunawar namu yau za ta canja salo ne, inda za mu leƙa can birnin Lisbon ne a wasanni da ake fafatawa a gasar cin kofin zakarun Turai din kenan a can ƙasar Portugal, inda a daren Juma'a an fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, inda Bayern Munich din ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ta mata kaca-kaca, inda ta mata caskan shinkafa da ci 8-2 a wannan wasa da aka fafata a cikin birnin Lisbon din, wanda hakan ya bada dama ƙungiyar ta Bayern Munich ta kafa wasu tarihi kuma ta karya wasu tarihi da dama, wanda wasu ma kawai dai an tsallake su ne ba faɗe su ba, duba da cewa tarihin da ƙungiyar ta Bayern Munich ta kafa a daren wato Juma'a wani tarihi ne gagarumi wanda kowa kawai ya faɗi ya abin da ya sani ne, wanda wasu ma sun bayyana cewa tabbas da za a tsaya a yi bincike na musamman, to da wasu tarihin ban aka faɗe su za a ji kunya matuƙa. Amma sai dai a nan ɓangare kuwa alƙalmar ƙididdiga masu wato sahihan alƙalmar ƙididdiga kenan sun tabbatar da cewa a karin farko ne a tarihin wannan gasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an zira mata ƙwallaye sama da biyar, inda aka samu nasara a kanta, wanda tun shekara 1946 ba taɓa zira Barcelona sama da ƙwallaye biyar ba a wa tarihin ta kenan na taka wasa. Biyo bayan haka dai, a daren jiyan wannan wasa da aka fafata shine wasa wanda Leo Messi ya sha mummunan kashi a tarihin sa na wato taka wasa kenan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duba da cewa da ƙungiyar ta Barcelona a jiya ta sha kashi da ci 8-2, wanda bisani an kammala wannan wasa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ɓangaren sa, wato Josep Maria Bartomeu, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta yi wasu canje-canje na musamman a kwanaki masu zuwa, inda shi ma dan wasan baya na ƙungiyar Gerard Pique ya bayyana rashin jin daɗin sa, inda ke tabbas ya kamata a yi canje-canje a ƙungiyar ta Barcelona, ko da shi karan kansa zai rasa wajensa na taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Biyo bayan haka dai, wasu sahihan wato majiya sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta riga da ta yanke hukuncin salaman mai horar da ita Quique Setien, wanda an bayyana cewa nan ba daɗewa ba ƙungiyar ta Barcelona za ta tabbatar da cewa ta raba gari da Quique Setien har abada, wanda shi Quique Setien, kamar yadda rahotanni suka bayyana, zai tattare kayansa ne ya ƙara gaba daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan. Har ila shi kuwa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich Robert Lewandowski ya kafa tarihi a daren jiya baya da ya zira ƙwallo na bakwai kenan a wannan wasa da aka fafata, inda wannan ƙwallo da ya zira ya bashi dama ya kafa tarihi, inda ya jona Cristiano Ronaldo da ma Ruud van Nistelrooy, wanda suka zama jerin yan wasa wanda suka samu nazarin zira kwallaye a wasanni takwas a jere. Tabbas tarihi da Cristiano Ronaldo ke da shi a wannan gasa ta cin kofin zakarun Turai yana fuskantar ƙalubale, duba da cewa kakar wasa guda da Cristiano Ronaldo ne dan wasa da ya fi zira ƙwallo a wannan gasa, duba da cewa kwallaye 17 zira, amma sai dai Lewandowski halin yanzu ya zira kwallaye 14, kuma yana da sauran wasanni za a iya cewa kusan biyu, duba da cewa ƙungiyar ta Bayern Munich ta samu nasarar fafata a wasan dab da na ƙarshe baya da ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daren Juma'a da ci 8-2. Tabbas wannan wani gagarumin nasara ne wa shi karan kansa Lewandowski da ma ƙungiyar ta Bayern Munich, inda mai horar da su wato Hansi Flick ya bayyana jin daɗin sa 100%, kuma an bayyana cewa da ƙungiyar ta Bayern Munich ba za ta tsaya ba har sai ta ga wato ta lashe wannan gasa. Amma sai dai a gaban ta halin yanzu akwai yiwuwar za ta iya tunkarar Manchester City, duba da cewa ƙungiyar ta Manchester City dai a halin yanzu za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ne, inda ƙungiyar ta wato Bayern Munich za ta jira duk ƙungiyar da ta yi nasara a wannan wasa ita ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din kenan a daidai wannan lokaci a can birnin Lisbon din. Har ila muka leka ƙasar Jamus kuwa, wasanni da ake shirin fafatawa na gasar cin kofin UEFA Europa League a daren wato Lahadi kenan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, inda dan wasan tsakiya na United din Bruno Fernandes ya bayyana cewa in har United din ta nasara a wannan wasa, to tabbas za ta iya lashe wannan gasa, kuma in har ta lashe gasar cin kofin UEFA Europa League din, to tana da wani babban garan bawul da kuma wani wato babban dama na ganin ta yi kalubalanci sauran kungiyoyi a gasar Premier ta ƙasar Ingila, domin ganin ta lashe gasar cin kofin wato gasar Premier ta ƙasar Ingila kenan karin farko bayan kusan shekaru 8 a tarihin ta na wannan ƙungiya. Akwai babban ƙalubale a gaban United din, duba da cewa dai Sevilla an san ta ƙungiya ne wanda a wannan gasa tana da matuƙar sa'a, inda ita kadai na ƙungiyar ta taba lashe wannan gasa sau uku a jere. Hakan yasa da shi Fernandes ya bayyana cewa dole United sai ta yi shiri na musamman domin ta tunkari wannan wasa kenan. A ƙarshe kuwa muka leka kasuwar cinikayyar ɗan wasa, an bayyana cewa Jadon Sancho yana nan yana ci gaba da wato matsakaimi wa kungiyarsa ta Borussia Dortmund ta cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda Arsenal ko ta tabbatar da ɗaukar dan wasa Willian daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma fa a matsayin kyauta, wanda dan wasan an bayyana cewa zai karɓi zunzurutun kuɗi wato fan 220,000 kenan a duk ƙarshen mako. Kuma a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen tattaunawa namu, sai saduwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Ne naku na Zijar Majo nake cewa mu huta lafiya.